Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Ku ji da kyau, tsarin da'awata daban da tsarin rayuwata da ta Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Saƙon jawabin Dr. Jamilu Aliyu Waziri yanzu yanzu. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da wani takaitaccen jawabin Dr. Jamilu Aliyu Waziri, wanda ɗaya ne daga cikin ɗaliban Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda har wasu na masa laƙabi da magajin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, domin kuwa kusan irin aƙidarsu ɗaya da kuma yanayin tsarin karantarwarsa. Yadda Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi yake, haka yake da zafi shi ma wajen karantar da tauhidinsa da aƙidarsa. Sai dai a cikin wannan bidiyon ya fito ya bayyana daki-daki game da tsarin rayuwarsa da wasu suke tunanin yadda Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya yi tsarin rayuwarsa, shi ma haka zai yi ta. To wannan ba haka ba ne, inda ya ce yadda Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya tasa rayuwar, ni ba zan iya irin ta ba. Sannan ya faɗo abubuwa akan haka, sannan ya ce ni ɗalibin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ne, kuma wata aƙidar ta Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ina kanta. Ko a sanda yana raye ma akwai aƙidar da yake kai, ni kuma bana kanta. Wannan da'awar tauhidin da aƙidar ina kanta wacce ya bar mu a kanta. Sannan ya ce ina da tawa makarantar wacce tsarinta daban da ta Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, yadda suke tsarinsu daban a makarantarsu, ni ma tawa haka nake tsarinta daban. Ga kuma jawabin Dr. Jamilu Aliyu Wazirin, ku saurari bambancin.
Mutane da yawa suna kan yi mun magana akan cewa a'a, suna buƙatar za su taimaka, amma su suna tsoron yin magana, ma su suna tsoron kaza kaza kaza. Ba na rufe ƙofan taimako ba ne, amma ka tantance da'awa ta daban, da'awar Dutsen Tanshi ba daban. Ka tantance wannan magana. Ina nufin ba ina nufin aƙida ba. Ka san mutane ba su da fahimta fa yanzu, wasu kansu akwai ƙaiƙayi a ciki, akwai dusa a kayin wasu. Dr. Idris Abdulaziz ya kafa da'awarsa, Allah madaukakin sarki ya karɓi rayuwarsa, mu ɗalibansa ne. Ya karantar da mu, ya mana dukkanin wani gata da malami ke iya yi wa mene, wa ɗalibinsa. Amma tsarin tafi da da'awa na Dr. Idris da yadda yake karantarwarsa da aƙidarsa da komi da yadda yake nashara da'awarsa, kalan irin wadda ya ɗaura mu akai ne kuma akai muke kai. Amma tsarin da'awar rayuwa na Dr. Idris ya sha bamban. Ni ina da tsari, kalan tsari na akan harkar da'awata daban take da kalan tsarinsa. Yawa. Kuma ba dole ba ne sai na yi irin abin da yake yi ba. Yawa. Shi yana da tsare-tsarensa, yadda ya tsara, yadda yake gudanar da al'amarinsa, yadda yake mu'amalarsa da 'yan siyasa, wasu abokansa ne, wasu 'yan uwansa ne, wasu kuma 'yan siyasa ne da yakan yi wuce gaba in ya ga alaman gaskiya a jikinka ya mene, ya kira ka akai ya kuma karfafe ka. To ba ni fa ba fa lalle ne in ɗauki irin wannan tsarin ba, ko ba wanda ya isa ya kallafa mun ɗauki wannan, dan shi ba addini ba ne, wannan tsarin rayuwa ne. Amma duk wani abun da ka sani na da'awan dakta wacce take da alaka da tauhidi da aqida da tabbatuwa akan gaskiya, zan yi iya bakin yi na in yi shi. Akwai inda muke haɗuwa akan fahimta na rayuwa tare da dakta, akwai irin kalan yadda yake tafi da tsarinsa na rayuwarsa daban yake da nawa. Tun kafin dakta ya rasu ina gudanar da tsare-tsare na harkan da'awata da ta shafi harkoki na cikin rayuwar da'awa, ba na cikin karantarwar da'awa ba. Ka fahimci wannan, rayuwar da'awa daban take da karantarwar cikin da'awa. Ina da makaranta, ina da foundation da take taimakawa masu ƙananun ƙarfi shekaranta 9. Ka san wannan, tana taimakawa mata masu ƙaramin ƙarfi a cikin asibiti, tana taimakawa masu cututtuka, tana taimakawa wa sabbin musulunta da gwargwadon abin da zan iya. Daga ni sai abokaina muke gudanar da wannan abin. Da ni kadai nake yi. Idan na je na yi noman riɗi na, nakan sai da buhu ɗaya sai in saka a cikin asusun abin. Idan na samu mutum mai ƙaramin ƙarfi a asibitin, taimaka masa. Nakan ba da kuɗi a je asibiti a sayi irin magani haka ma masu ƙananun ƙarfi, ko mace ta zo aihuwa an rasa hangula ba an rasa wane ne, ko wasu za su zo 2000 ne kawai kuɗin sallama, sai mijin ya gudu ya bata.
To irin wayannan abubuwan, akwai wani likita da ya rasu, sunansa Dr. Usman a nan Bauchi, shi nake bashi wani lokaci, Allah ya masa rasuwa, shi nake bashi kuɗin, shi yake sallaman su, in charge ne a wani asibiti na aihuwa na mata. Mukan sai hand glove sai mu je mu kai asibitin, kuma da kanmu muke yi. Kaga wannan tsari ne, wannan tsari na ne wanda shekara 9 ina gudanar da shi. Kaga ba za ka zo ka haɗa shi da da'awan dakta ba, ba ta da alaka da da'awan dakta wannan. Shi kalan tsarinsa ya gina asibiti, yana taimakon mutane a ciki. Ni ƙarfi na bai kan gina asibiti ba, ma ina yin abin da zan iya. Yawa, dakta na da makarantansa, tun yana raye yana da makarantansa, yana da makaranta na. Duk abin da ya shafi tsarin makarantarsa ba da nakala a ciki, amma ina koyarwa wajen. Shekara na 7 ina koyarwa makarantar. Kamar yadda duk abin da ya shafi tsarin makaranta na da yadda nake gudanarwa, wallahi bai taba samun baki a ciki ba. Saboda wannan tsarin rayuwa na ne, ba tsarin da'awansa ba ne. To ya kamata mutane su tantance wannan. Yawa. So abin da nake faɗa shine tsari na da condition ɗin da nake ɗaura rayuwa na akai, baka da daman ka zo ka jabbara mun so dole sai na ɗauki wani malami. A ina da tsari na da condition ɗina da yadda nake ganin dan gudanar da al'amari na. Tun ina jami'a shekaran ƙarshe na tsara condition ɗin yadda dan gudanar da harkan da'awata. Yawa. Makarantar da kake kallo wallahi tallahi a tsare take. Tun ina aji, ina shekaran da dan gama makaranta, wallahi hatta drawing ɗin makarantar da ajujuwa da hostel in zan yi boarding wallahi sai da rubuta su a takarda, suna nan aje. Suna nan aje. Kaga yau idan baka sani ba, ba za ka zo ka ce da ka mene? Za ka canja mun tsari ba, za ka canja mun ra'ayi a lokaci guda ba. Sannan zuciyar makarantar na aje ta akan wani tsari na zuciya ce da za a kafa ta babu alfarma. Ba maganar alfarma a ciki. Shi yasa duk abin da muke gabatarwa a Aljamil Islamic Center, Aljamil International Academy, tsari ne idan muka tashi duk abin da muke gabatar da shi da mu gama ba ma bukatan alfarma, sai dai idan kai kaga dama za ka yi dan kanka. Amma mu yi ciniki da kai ka gaya mana kuɗin mu biya ka. Kawai shine. Yawa. Saboda ba ma son harkan da'awar iya aƙida ne tsantsakwarya muke so makarantar da ita ta sunna. To saboda haka shi yasa ba ni son duk wani kaskanci ya haukanta. Duk wani kaskanci ba na so ya haukan da'awan. Ba na so ya haukansa. Tun daga kan hayan makarantar da sauransu, sai dai mu mu taimaka maka, amma ba kai ka taimaka mana ba. In kai alfarman kuma dan kanka ne, amma ba mu roƙe ka ba. Yawa. Shine. Shi yasa ko wani ma'aikaci ya taba zuwa zo zai yi aiki. Zai yi aiki sai yake cewa a'a ai bari su yi alfarman kaza kaza. Nace masa a'a. Aikin da zaka mana a makarantar nan gyaran kujeru dai. Nace masa ba alfarma a makarantar nan. Ba a mana aikin alfarma, sai dai mu mu yi alfarma. Ka faɗi kuɗin ka mu yi ciniki da kai. Nawa kawai zan biya ka? Nawa zaka, nawa ne mu yi ciniki da kai? In kai alfarman dan kanka ne, amma baka san ba mu roke ka ba. Yace kai malam, nace masa wallahi maganar gaskiya ne. Nan gidan aqida ne, baka ga motan ba ne? Al-aqidatu wat tauhid. At-tauhid wal aqida. Tauhidi da aqida kuma ba ta tafiya ƙarƙashin kaskanci. Yawa. Saboda haka shi yasa duk wanda ya zo za mu gaya masa to gaskiya da gaskiya ne, kuma ba ma lauje cikin nadi. Ai na faɗa satin da ya gabata, waɗanda suke so da su kawo yaran su makarantan, duk wanda ya zo nakan ce masa ka zo ka ga makarantan, haya muke yi a wajen, tsohon kamfani ne, dara-dara nake gaya maka, tsohon kamfani ne muka kama haya, muka raba ajujuwa, muke koyar da yara aƙida da tauhidi da Qur'ani da hadisi da boko, duka a ciki muke yi. Ka zo ka gani, ba makarantar ginin alfahari ba ne. Idan ginin alfahari kake nema, to nemi wani waje. Mu ba mu da ginin alfahari a ciki, dan ba mu mallaki wajen ba, amma insha Allahu ta'ala Allah zai mallaka mana namu. In Allah ya yarda, Allah zai mallaka mana namu. Dara dara nake faɗa ma wani, har wani uban yaro yake cewa, ce kai malam, kai malam. Nace masa a wallahi gaskiya ne wannan, gaya maka ai. Yawa, tsohon kamfani ne, tsohon gini ne, amma tsayayyen gini ne. Haya muke a ciki, muka kasa ajujuwa muke karatu a ciki. Kar ka je ka yi tsammanin da aka ga wani gidan sama ne da fenti da wane ne, ka zo kana gaya mun cewa kai ɗanka wane ne wane ne. A in karatu kake nema, kawo ɗanka. Wallahi za mu shayar da shi karatun boko, wallahi zai sha aƙida, wallahi za mu karantar da shi hadisi, wallahi za mu karantar da shi haddar Qur'ani. Amma wallahi tallahi ba mu da gini, structure da gini wallahi ba mu da shi. In kana nema, tafi gaba. In kana neman kayan ƙarya inda zaka zo ka tsaya ka yi salfi a jiki, wanda salfi din haramun ne, to tafi Abuja. Yawa, nemi makarantar ƙarya a can.
Mu ba mu da ginin ƙarya a nan, amma muna da ginin zuciya. In ran da Allah ya wadata mu, za mu yi mene? Za mu yi ginin mu na kanmu insha Allah ta'ala. Idan Allah madaukakin sarki dai shi muke, wallahi insha Allah ta'ala zai ba mu in Allah ya yarda. To wayannan bayanan, abin da yake daure mu wasu kai shine ina toshe kofofin wai taimakon. A'a, ba hanawa nake yi ba, ina tuna gaba ne. Akwai taimakon da za a kawo ne dan a rusa ka. Yawa, akwai taimakon da za a kawo ne dan a rusa ka. Abubuwa da yawa sun gifta wanda nake rejecting ɗinsu sosai ƙwarai da gaske, kuma nakan duba menene makoman mutumin da zai kawo. Saboda haka duk wanda yake so da taimakawa addinin Allah, ba addini na ba ne ni kadai ba, kuma ni kadai Allah ya kallafa mun taimakawa addinin ba. Haka ne, zan karantar abin da nake da shi, dan abin da Allah ya bani zan saka a ciki in iya yin abin da ya kamata. Yawa, amma ka'idan da na ɗauka wa kai da shine kayi kaɗan in roke ka. A ba zan roke ka ba har abada insha Allah ta'ala. In roke ka dai sai dai idan kai ka buɗe ƙofa kace idan wani abu ya taso malam a yi min magana, to in abin ya taso na al'umman wanda zai gina al'umman zan ma magana. Amma in roke ka in ce ka zo ka yi kaza, Allah bai kallafa mun addinin ni kaɗai dan mata aiki ba. A'a, kai ma an kallafa maka. Yawa, an kallafa maka ka taimaki addinin ka. In tansurullaha yansurkum, in ka taimaki Allah, Allah zai taimake ka.
To wannan kenan, kun dai ji rahoton da muke ɗauke da shi dangane da masu kallon kamar Dr. Jamilu Aliyu Waziri ba shi da tasa makarantar, to shi ma yana da tasa makarantar. Kuma aƙidarsa ɗaya ce da ta Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, amma kuma tsarin rayuwarsu daban da yadda zai yi ta da yadda kuma Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin ya yi ta. Da wannan muke addu'ar Allah ya ji kan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.